A daidai lokacin da damana ke ci gaba da sabka a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar, a daidai wannan lokaci 'yan bindiga ne da aka juma ba a ji ɗuriyar su ba a kan iyakokin Nijar Najeriya suka abkawa al'ummar garin Dumbu da ke cikin karamar hukumar Bazaga a cikin karkarar gundumar Birnin Konni a kusa da iyaka da tarayyar Najeriya, inda suka halaka mutane biyar yayin da guda ke cikin matsanancin hali a asibitin Galmi da ke cikin gundumar Malbaza, kamar yadda Halidu Asuman, hakimin garin Dumbu, ya mini ƙarin bayani.
To, wanda sun ka shigo dai ƙarfe 12 saura minti 10 sun ka shigo. Da shigo su kawai da halbe halbe sun ka shigo. Da ƙasa sun ka taho. Da shigo su da halbi halbi na da shi sun ka shigo. Da bindigogi na sun ka shigo, babu wani ajiye halbi ɗaya suka kawai. Mutum biyar sun ka rasa rayukansu, mutum guda adda rauni shi a Galmi. To yanzu suke mutane kan so a cikin tsoro ƙwarai. Saboda kaga abin lamari ya riga ya lalace da an ci harkar bindiga ta kaga kai wanda bai da ba adda ba batun addata ba, batun bindiga na. To bindiga kuma ba ƙananan bindigogi na ba gari su mayya dukiya sun tafi da dukiya ta rabin gari duk sun kwashe ta ya ci. To akalla kaga dai akwai mayya mayya raƙumi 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 uku a cikin mayya sun kai saniya 70. Samu jami'an tsaro su tsare mu ramu lahiya da wancan dai duk komai saka mai hujja na abu duk a zangana in dai ga rai kuma mai kuma.
Domin kiyaye iraren waɗannan matsalolin ne ya sa shugaban gundumar Birnin Konni kuma shugaban majalisar tsaron wannan yankin ya yi kira a kwanakin baya ga mutanen garuruwa da ke kan wannan iyakokin da su ɗauki matakan kula da abin da ke kai komo, kamar irin yadda babban birnin yankin na Konni ya girka kwamitocin 'yan ƙato da gora domin samun damar kare kai tare da gaugota shaidawa jami'an tsaro. Ga Kaftan Abubakar Ali Shina.
Wannan kuzari na ku ci gaba da neman ƙarin shi domin ku kare kanku, ku kare kanku kanin ku yi tsammanin wani ya zo ya kare. Abinda duk ya zamanto ya huto maka daga wani ƙetare ya zo zai cuta maka. Kai ka zamna ka ce a'a, ba ka iya yin komi sai iko ya taimaka maka. To kana tare da hatsari. Naka na cikin gidan.
A cewar masanin harkokin tsaro Malam Yusha'u Abdullahi, yana da kyau mutanen garuruwa da ke kan wannan iyakokin a wannan yankin su girka kwamitoci don fakon garuruwansu kamar yadda makwabtansu na tarayyar Najeriya ke yi, da zai sa da sun ga wani moci su gaugauta shaidawa jami'an tsaro don su kawo musu ɗauki.
Ya kamata a ce ko ina zamanto an kafa wanga kwamitin, saboda kwamiti yana da mahimmanci ƙwarai, wanda ba wai a zamana sai an ga wani abu ba a kira mutu. A'a, kwamiti in akwai shi ma da abu ya wakana ana kiran magabata da sauri su zo a gyara matsala. To saboda shine muke fatan Allah shi ba da sa'a duk a Nijar gaba ɗaya ya zamanto wanga kwamitin akwai shi.
Banda mutane biyar da 'yan bindigar suka hallaka, sun tafi da bisashe inda suka tsallaka shiga Najeriya, inda daga bisani suka sulale. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.